Ce Zaliha. Ni ce Zaliha.
Kada ku kafawa juna, kar ku ta'awa juna, kada ku yarda ku fada, kada ku yarda ku fada, kada ku kafawa juna, kar ku sa'awa juna, kada ku yarda ku fada, kada ku yarda ku fada, kada ku kafawa juna, kar ku sa'awa juna, kada ku yarda ku fada, kada ku yarda ku fada. Tarko, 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 kar ku ta'awa juna.
Har zuwa wanda tsawon lokaci zaka gaya mata matsayina a gare ka?
Juna, kar ku sa'awa juna. Kada ku
Me haka ne? Me yake damun ki ne kawai kin zo kin shigo mutane gida? A'a.
Ki kwantar da hankalinki kanwata. Ni zan faɗa miki gaskiya tunda shi ya gagara ya faɗa miki gaskiya.
Ni baki min adalci ba wallahi, baki min adalci ba Zaliha. Baki min adalci.
Kada Allah gafara tsaya. Kai har ka san menene adalci da kake faɗan adalci?
Me haka?
Ki kwantar da hankalinki. Ki ɗauke ni a matsayin 'yar uwa sannan kuma abokiyan zamanki. Nan ba da jimawa ba zan shigo in mamaye nema gidan nan. Idan kin so a yi zaman lafiya sai a yi shi. Idan kuma ba haka ba sai a yi uwar watsi.
Kin ga dakata da Allah, dakata Zaliha. Dakata. Burin ki ya cika. Yanzu tun da har kin zo har cikin gidana kin kulla makirci kina so ki haɗa ni da matata. To ya isa aka. Fita ki ban min gida.
Soke.
A a. Fita ki ban min gida Zaliha, me haba dan Allah.
Da kwai shakuwa cikin rayuwa a kula da juna. Kun zamo ‘yan uwa ku yo rayuwa so ƙauna.
Ba na so na ji wani abu.
Ku nuna ta zankawa shi ɗan uwa ku raya
Ba bayanin da nake so na ji bayan wanda na ji yanzu.
Dan Allah ki haƙuri.
tare da murna komai wuya ku tabbata kun rayu.
Wallahi yarinyar nan Zaliha ma kira ce. Ni ba na son ta, ba na ƙaunarta. Ta bi ta takura min, ta makale min, ta matsa min. Kawai kaidi ne nata irin na mata.
Makira. Sadiq, makirci ya kai wannan? Na ce makirci ya kai wannan? Gwara ita so dubu a kanka. Saboda ita bata mun ƙarya ba, ta gaya min matsayinta a wurinka, kai kuma fa ƙarya ka mun fa, ka ce min yar uwarka ce. Ka bata matsayin da ya kere nawa a matsayina na matarka. Ni matarka za ka iya rabuwa da ni, yar uwarka kuma fa.
Fatima, ina za ki je ni?
Zan je in shirya in tafi gidanmu mana.
Ki haƙuri mana. Gaskiya Zaliha baki min adalci ba wallahi. Wallahi Zaliha baki min adalci ba.
Kada ku kafawa juna, kar ku sa'awa juna, kada ku yarda ku
Lokaci yana ta tafiya. A ɗan Zaria. Na ce ba. Wannan
Ba suna na ɗan Zariya ba, idan gari.
yawwa, to idan gari.
Na'am.
Ka san ba wani kure-mure tsakanin ni da kai. Wannan uban gidan naka in ba zai zo ba, gwanda in tashi in tafiya ta.
Kai, ka cika gaggawa. Shi fa ba irin mutanen nan ba ne masu ƙarya ba su cika ba. Idan ya ce maka zai zo, Allah zai zo. In ya ce maka ba zai zo ba, to sai dai ka haƙura ka tafi. Shi halinsa ne. Yawwa.
To shikenan.
Yawwa.
Bari mu ƙara jiran nasa.
Ɗan jira shi minti kaɗan.
Yawwa. Amma lokutan ne sai tafiya suke. Akwai harkoki a ƙasa ai. Ina son harka da irin waɗannan mutanen.
Alhaji?
Eh mana.
Yap. Ai kai dai Allah dai raba lafiya.
Yawwa amin.
Ai ba wasa.
Ku yarda ku fada, kada ku kafawa juna, kar ku sa'awa juna, kada ku yarda ku fada, kada ku yarda ku fada, kada ku kafawa juna, kar ku sa'awa juna, kada ku yarda ku fada.
Barka dai.
Ya Alhaji Allah.
Ya.
Sanda zuwa.
Assalamu alaikum.
Alhamdulillah, to madalla. Yawwa.
A gurin zama nan.
Ah, ba sai na zauna ba. Ah, ina mota?
Ga ta can, baka ganta ba ne, ga ta can ne.
Okay, ya, na ganta.
Ai na hau, na zaga gari, na zaga gari, na hau tsalle, na hau tsalle, na hau gargada, na kai ma Ojo.
Ya shiga idiba ikunna ileka cikin injin na lungu-lungu. Waya ɗaya ce wadda ɓera ma ya ɗan ci ya gyara. Ban ba komai.
Babu wata matsala.
Ba matsala.
Shikenan, ciniki ya faɗa kenan.
Ai Alhaji, za ma ka iya gwadawa baka mukullin ko?
A'a, ba sai na gwada ba ai. Waɗanda ya kamata su duba sun duba. Aikinsu ne wannan, ba nawa ba.
To alhamdulillah, kuma dama ranka ya daɗe duk ya gaya min irin halayenka, kuma na ji daɗi, kuma ina son irin halayenka.
Da Allah, wannan bambadancin ba san shi nake ba. Duk wasu dabaru ne ana so a cuci mutum. Ba na haka. Za ka ga kuɗinka insha Allah zuwa gobe.
Yau zan ji alat kenan.
Mu je insha Allah. Kai, mu je da Allah.
To.
Eh, na zo.
Yawwa.
To maganar la'ada.
La'ada.
Ya kai ne? A zan dawo ofis yanzu nan. Ku jira ni mana. Haba. Idan gari.
Na.
To je ka tunda ni sai in zauna.
To ya za a yi?
Idan na ji alat, kai ma sai ka ji alat.
Eh. A'a. Ni dai yanzu aladin yanzu wacce aladin tsakaninka da shi.
A'a sam Alhaji, je ka kawai, in ka ina jin didil kai ma sai ka ji didil. Shikenan. Lemon ma lemo na.
Kada ku kafawa juna.
Ke Zaliha.
Kar ku ta'awa juna. Kada ku yarda ku fada.
Malam, lafiya kake ta kira na sai ka ci wata 'yarka?
Wallahi Zaliha, baki saki ce zaki zo ki mun tijara ba. Idan iskanci ke takama da shi, wallahi tallahi na fiki.
Sadiq, ba zan juri wannan wulakancin da kake min da rashin mutunci ba saboda ina son ka. Ya kamata a ce mun tsaya mun sasanta tsakanin ni da kai. Ko ka manta magana aure ce yanzu a gaban mu?
To ke Zaliha, in ban da abinki, har kina da wani sauran mutunci da ya rage da zaki tattalin sa? Ai ba ki da wani mutunci da ya rage miki, ke riga kin zubar da mutuncin ki a bariki. Kuma wallahi barin gaya miki. Wallahi Zaliha, idan kina tunanin wannan hanyar da kika biyo ita ce hanyar da za ta sa wai in soke ba, ko kuma mu zauna lafiya, ko kuma in miki abin da kike so, to ƙarya ki ta sha ƙarya. Mu zuba mu gani.
Da kwai shakuwa cikin rayuwa, a kula da juna. Kun zamo ‘yan uwa, ku yo rayuwa so ƙauna.
Na rantse da girman Allah sai na nuna wa gayan nan ni cikakke ɗan kwalta ce, kuma wallahi sai na nuna mai zaman lafiya shi da shi har abada wallahi. Sha sha sha.
Kun rayu da juna. Kada ku kafawa juna, kar ku ta'awa juna. Kada ku yarda ku fada, kada ku yarda ku fada. Kada ku kafawa juna, kar ku sa'awa juna.
Me kuma kake so ka gaya min? Wani ƙarya kuma kake so ka kuma min? Bayan ka min ƙarya ka ce ‘yar uwarka ce.
Amma dai kin san ina son kina aure ki ko? Sannan kuma ba zan taɓa yin wani abu na cutar da ke da gangan ba.
To ta yaya kake so na fahimce ka bayan wacce ka min ƙarya akan ta ta gaya min matsayinta a wurinka? Ko kana so in gaskata ka ne ita kuma da ƙaryata ta?
Ina so ki sani, Zaliha ta shigo rayuwata ne domin ta tarwatsa tsakaninmu. Dan Allah kake ba shi ɗan lagon da zai samu nasara a kanki. Na san tana so na aure ta, amma ni kuma ke ce zaɓi na. Wani da wata alaƙa face so da take ta ruguza min farin ciki na. Dan Allah dan annabi matata, ki bani lokaci, wallahi zan yi maganinta. Please.
Ka ji tsoron Allah, Sadiq. Ka san idan ka ɓoye min shi ba za ka ɓoye mishi ba.
Insha Allah, na yi miki alƙawari. Matsala makamanci irin wannan ba za ta sake faruwa ba.
Kai alƙawari.
Na yi alƙawari. To ki daina kukan mu. Yi dariya.
A ɗauka.
Kana jina? Wannan da kake ganin sa, wannan abokin harkar taka, kar ka yadda ya kulla wani harkar da shi, domin idan ya kulla wani harkar za ka wan a ciki, ba abokin arzikinka ba ne. Shi ma idan ya kulla da kai ba abokin arzikinka ba ne, kai za ka kwan a ciki, domin abin da kake ji da shi duk zai lalace. Idan ma an fara a janye, kai ko zuwa kai yanzu a janye, in ba ka sai an samu wani tasgaro a ciki saboda musifar rashin haɗuwar tauraron ku da shi.
To alhamdulillah.
Eh, to saboda haka kar ka da kai da shi, kada yi da kai. Idan kai da shi ko yi da kai, to za ku a ciki. Kai wa shi kadai, kai kadai ka je kai hudarka da wani a canja. Idan ma an fara a janye, ba don komai ba, saboda mai duro ula da ya ce fa in tarahu fi baitaha mutamakkinan, ya ce tadilla alhiratu wal malamin jida. Yace ma'ana duk mutumin da ya zo harkar kasuwanci ko na rayuwa ko zai nemi aure, to lalle ya zama ya nemo abokin aikinsa, domin ilimi ne ya kawo, ba wai jahilci ba ne, ba kuma da ka ake ba. Ka je kafin a ci kai rasa abin da yake damun ka, ko ka tsaya kana wata dabara ce za ta baka, ƙarya ne, dabara ba ba mutum abu. Dole sai ka zo wajen masana, kuma ka sun karɓi abin da za su karɓa, domin shi ne neman abincinsu. Kafin cin yaro.
Alhamdulillah.
Idan baka bala'i zai same ka.
Eh, to bari in yi maza maza tunda an riga an fara in dakatar da harka.
Kuma abin da ya saka saboda ka shi saka kaga wannan da kake ganin sa tun irin kasusuwan ne aljanu suke kama tun lokacin Suleimani ibn Dawuda, ga su muke ta huda da su har yanzu mun taɓa jin kunya ba. Ka gani dai ina jin kakana na gada wajen 12. Shi saka ji a can suratul Kahfi kace maka wa kana abuhu masaliyan, ai an ce kakansa ne wajen 12 alheri. Shi sa Annabi Ibrahim ya tsira musu da wannan jirgin da ake tafiya. Saka karke da ka dinga abu da ka ba a yi, ka tafi wajen masana.
Ka faɗa mun ba nasara, to ni ma bari in je in gyara.
Yawwa.
Dan har an fara amma ba zan bari a kai ƙarshe ba.
Allah ya sa mu fita.
Amin. Amin malam.
Abin da ka fara.
Na gode.
Dan ba ka sai an samu bacin rai.
Na gode.
Kuma za ka ci ne ga maka.
Insha Allah.
Eh, sai na jika.
Ba damuwa.
To madalla. Sai na jika. Hallu naharun baita naharun uyat balkawa in biya wayin hasala fa in tarahu fi baita mutamakkina tadilla alal hayratu wal malu munjida hayyu bi malu qurbahu aba'ahu abna'ahu bi saqamin mu'alila azwajuhu mata'u bi sirr maliki.
Kun zamo yan uwa ku yo rayuwa.
Islamic medicine cibiyar karɓar magungunan Hausa. Allah ya amince da su mata da maza suna
Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine, shine yake bayani. Tare da ni akwai
Zara Muhammad.
Wannan cibiya da kuka sani da shahara da kuma sanuwa a kaf faɗin arewacin Najeriya da kuma faɗin Afirka ta wajen magance matsaloli na al'aura ga maza da mata da kuma cututtukan da ke damun mutane. Wannan cibiya da aka sani da shahararren maganin da muke kira Masturbation Cleanser Kit, mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, saboda tasirin da yake da shi na magance matsaloli na al'aura. Waɗannan magungunan da jama'a suke gani su ne mallakin cibiyar Annur. Wannan na ruwa ne, ana amfani da shi tsawon sati ɗaya. Sannan kuma ga waɗannan, dukkanin wata matsala da kake da ita ta infection ko toshen prostate, Allah zai raba ka da ita. Masu fama da matsalar kankancewan gaba, wannan suke amfani da shi. Masu matsala na watery sperm ko low sperm count suna amfani da sperm booster mallakin cibiyar Annur Islamic Medicine. Masu fama da saurin inzali suna amfani da wannan. Waɗannan magunguna da aka gani su ne masturbation cleanser kit wanda cibiyar Annur take badawa. Kada ka bari wani ya yaudare ka da sunan zai baka masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Ana samun magungunan nan a halastassun ofisoshinmu ko kuma a kira lambobin nan da muka ba da, nan za ka samu ingantaccen maganin masturbation cleanser a cibiyar Annur. Muna magance matsala na hawan jini ko matsala na jinnu ko sihiri ko ciwon suga ko matsala na hepatitis A ko B ko matsala na ciwon koda, insha Allah.
Cibiyar mu ta Annur Islamic Medicine ta sha bamban da sauran cibiyoyin wajen riƙe alkawari da aika muku magungunan ku a duk inda kuke a faɗin duniya.
Wannan cibiya cikin farin ciki tare da ƙara sanar da al'umma ta buɗe ofis a cikin garin Kumasi, a nan Abobo number 2, nan gidan sarkin aski a nan cikin garin Kumasi, inda muke da ofis a cikin garin Accra na ƙasar Ghana, anguwar Fadama, gaba da gidan Chief Imam kaɗan, gidan Hajiya Zainab Mai Albasa. A cikin garin Abuja muna nan a Decent Shelter Plaza, kafin ka ƙarasa Life Camp Police Station, nan bene hawa na huɗu, ofis mai lamba 36.
A ƙasar Nijar, garin Niamey, ofis ɗinmu yana nan Karce Lazare, bayan Ecole Lazare 1.
Waɗanda suke ƙasashen ƙetare irin Libya zuwa Algeria, waɗanda suke shan wahala kafin samun magunguna daga gurinmu, mun samo hanyoyin aika waɗannan magunguna cikin sauƙi kuma cikin ƙanƙanin lokaci insha Allah.
Akwai shakuwa cikin rayuwa, a kula da juna. Kun zamo da kwai shakuwa cikin rayuwa.
Kin zauna kin yi shiru baki ce komai ba.
Wallahi shishan nake so a kawo min kuma har yanzu shiru.
Wai ke ko ba za ki daina shan wannan shisha ba?
Sadiq kenan, ba za ka gane ba. Ita fa shishan nan wallahi rayuwa ta ce. In ban sha ba gaba ɗaya bana jin daɗi.
To gaskiya you are addicted. Amma fa gaskiya ya kamata ki rage saboda lafiyarki.
Da cuta da lafiya duka na yadda akwai su. To amma idan aka ce duk abin da mutum zai ci yana da side effect a ciki, kenan ma abincin da muke ci shi ma akwai side effect a ciki ko?
Haka ne, amma dai ya kamata mu dinga kiyayewa, sannan mu dinga rage wasu abubuwan da muke yi.
Sadiq kenan, wallahi ba za ka fahimta ba duk abin da zan gaya maka. Kawai malam a ji daɗin rayuwa. Idan lokacin mutuwa i, dole mu tafi. Allah ya sa mu cika da imani.
To, amin.
Sadiq.
Na'am.
Za ka aure ni?
Ina, ba zan taɓa yi auren ki ba Zaliha. Duk da cewa a da na yi bariki, amma ya zama dole yanzu na kakkaɓe abubuwan da na aikata a baya. Saboda yanzu girma ya zo, ya zama dole, dole mu zubar da makaman yaƙi.
Da kwai shakuwa cikin rayuwa, a kula da juna. Kun zamo ‘yan uwa, ku yo rayuwa so ƙauna. Ku nuna kya zamkawa shi ɗan uwa, ku raya a tare da murna komai wuya ku tabbata kun rayu da juna. Kada ku kafawa juna.
Gashi bari in je ko?
An dakata. Wai me kake nufi da ni?
Kai, wai me kike nufi ne? Yau ma zargin kike yi ne ko menene?
Zargi kuma? Ai na fi ƙarfin in zarge ka. Ni da kai fakar ta san kar ne, na san waye kai fa.
Allah sarki Ruqayya, dan girman Allah ki haƙuri. Wallahi yau ko kaɗan bana son tashin hankali. Dan Allah.
Ni kuma ita nake so. Na ce maka ita nake so rigimar, ita nake so.
Ni dai na baki haƙuri, ki haƙuri, kada ki ɗaga min hankali. Dan Allah sai an jima.
A'a, yanzu dai ka zauna mai magana ta fahimta ni da kai.
Shikenan, bismillah.
Kaga, da Allah zo mana. Lafiya lau. Da Allah shiga gidan nan ka ce ana kiran ƴar gwal.
In ji wa za a ce?
Ka ce in ji Sadiq.
Magana nake so mene da kai ta fahimta. Bai kamata a ce tsakanin muna irin wannan samun saɓanin ba. Yanzu rayuwar da muke ba irin rayuwar mu ce ta baya ba.
Gaskiya ne.
Ya kamata yanzu a ce kasancewa ka faya aure. Aure muka yi. Duk wata rayuwa da aka yi a baya duk a manta da ita. Kasancewa yanzu fa kai mai aure ne.
Gaskiya ne, insha Allah zan kiyaye. Amma fa ke ma ya kamata ki cire wannan masifaffen zargin naki. Wallahi zargin da kike da shi Ruqayya yayi yawa.
Ni ka san me yake damuna? So nake duk sanda zaka gaya min abu ka dinga gaya min gaskiya. Saboda ɓoye min ɗin da kake a nan ne ake samu har zargi yake shiga tsakaninmu.
Gaskiya ne, amma dai ki rage. Saboda kin san fa zargi a aure wallahi rusa aure yake. Ya kamata ki sa haka a cikin zuciyarki. Kwata-kwata wannan zargin naki ki daina. Wannan kishin naki kwata-kwata bai da amfani.
Wa ya gaya maka ana daina kishi? Kishi ai ba rediyo ba ne da zaka dinga ragewa kana ƙarawa. Rai gare shi shi ma girma yake yi.
Ya kamata dai ki rage. Abin da yasa kullum nake ce miki ki riƙa cire wannan kishin naki, kin san shi fa zargi a aure wallahi rusa aure yake. Haka ne? Amma mai rigimar yau daban ta gobe daban ta yau daban ta gobe daban.
Haba Rukayya na.
Zan rage insha Allah.
To ko ke fa ga kuɗin can sai ki ɗauka ki abin da ya kamata ko? Bari in je.
A gaskiya ba zan iya shiga tsakaninka da Zaliha ba, saboda ka fi kowa sanin halin Zaliha, ba ta da mutunci, musamman in ka shiga gonarta. Ni kuma kaga gaskiya yar mutunci muke yi da ita.
Me yasa zaki ce haka? Eh, bayan ke ce aminiyarta, at least zaki iya bata shawara. Saboda ni gaskiya na gaji da abin da take mun. Ta daina shiga rayuwata.
Sai ka je ka same ta ka gaya mata, ai ka san gidansu. Ni ba zan iya dakon wannan saƙon ba.
Me yasa?
Saboda akwai cin amana da son kai a ciki.
Kinga, me yasa zaki ce min haka?
Kai mata alkawari tun farko, ka san ba za ka iya cika ba, me isa ka yi mata?
Kinga, Yagwal, ni fa a da na yi tunani ne zan iya zama da mata biyu. Amma kuma sai bayan na yi aure na gane ba zan iya ba. Gaskiya yanzu ni ba zan iya ba.
Lallai Sadiq, ina takaicin sanar da kai za ka yi da na sanin saba alkawarin da kai, don na san Zaliha ba ta barin ko ta kwana, kuma ba ta barin maci amana su sha ruwa a ƙoramarta.
A'a. Kinga Yagwal, ya kuma za ki juya ki tafi bayan ba mu gama magana ba? Kuma me na ɗaukar zafi bayan ba ke ce Zaliha ba?
Saboda ba zan iya tsaya in ji wannan shirman ba, saboda abin da kake gaya min shirme ne da tsantsan tsabar son kai.
Yanzu maganganun na ne shirme?
Sosai.
Eh ƙwarai. Lallai yarinyar nan wuyan ta ya kai tseku. Ku duk sai na yi maganin ku wallahi.
Da kwai shakuwa cikin rayuwa a kula da juna.
Da ni kuke magana.
Kun zamo ‘yan uwa ku yo rayuwa so ƙauna.
Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam. Baby, san da zuwa.
Baby kuma yau ne?
Wuya ku tabbata kun rayu da
Yanzu dai duk ba wannan ba, ka zauna ka huta. Abincinka yana cin yana jiran ka a dining table, na haɗa ma komai yau da kaina zan baka.
Ni yau abin yana ban mamaki, tsaya dan Allah. Ni kin san mamakin da kike bani ne? Wannan tarere da na ga kina ta min yau na rasa ta me.
Kawai soyayya ce ta motsa mana.
Ni fa gani nake gaskiya kamar kin dana min tarko, ni kwata-kwata ban yarda ba.
Tarko kuma ba tarkon da na ɗana maka, kawai soyayya ce ta baya ce ta taso.
To, amma soyayya ce irin wannan wadda ko a baya lokacin da muka rayu ba kimin ba sai yau.
Ba na son ana tunawa.
To shikenan, je a kawo mu abincin.
Kada ku yarda ku fada, kare da ku yarda ku fada, kada ku kafawa juna, kar ku sawa juna, kada ku yarda ku fada, kare da ku yarda ku fada.
Allah sarki da ƙayyana. Allah na gode ma da ka fara cika mana burinmu.
Jama'a, salamu alaikum wa rahmatullahi. Kamar yadda kuka sani, duk shekara mukan taru nan mu tattauna, sannan kuma mu fitar da wanda za su wakilce mu musamman tsakaninmu da gwamnati. Insha Allah a wannan karan akwai mutum uku sun fito wannan takara ɗin. Na farkon su ga Alhaji Sammani, na biyu kuma ga Alhaji Zakar Bala,
Assalamu alaikum.
sai na ukunsu kuma Alhaji Yusuf Hadi Goga. To a cikin ukun nan in Allah ya sa an fahimci juna, to sai a fitar da guda ɗaya ya zama shi zai wakilce mu tsakaninmu da gwamnati. Ko ba haka ba?
Maslaha tsakaninsu yake. In dai har sun samu maslaha tsakaninsu, mu ba mu da wani damuwa. Kawai dai muddin ba a samu matsala a tsakaninsu ba, a shirye muke da mu tarwatsa wannan tafiyar. Dan ba za a kawo mana ruɗu a tafiyar nan ba.
Ba ma wani problem, ba wani ma wani matsala insha Allah. Za a yi abin da yadda ya dace.
Yanzu kai da kake wannan maganan, kar ka manta fa watan wata rana kai ne a wannan position ɗin. Saboda haka mu a gare mu insha Allahu ba mu da wani abu wanda zai tada hankali.
Babu wata matsala. Ai sulhu alkhairi ne. Da haka babu maganan wani fada ko tashin hankali a nan insha Allah.
Kada ku kafawa juna, kar ku ta'awa juna, kada ku yarda ku fada, kada ku yarda ku fada.
A'a. Yaya?
Baby, na gama.
Kai. Ni dai abin nan yana bani mamaki. Shikenan. A nan za mu ci ko a can?
Kai dai ka taso, kai kawai nake jira. Ka zo mu je mu ci a can mana.
Da je in ga dai me aka shirya min da yau ake ta tarairaya ta ɗin nan.
Mu je.
Baby, na fi son ji ana alaƙanta ki da ni sai a riƙa jin daɗi.
Dama me zai raba mu? Ai babu shi.
Insha Allah ko? A ai baki ce insha Allah ba.
Insha Allah.
To Allah ya sa kin faɗa a bakin mala'iku. Baby, ikon Allah.
Ina son ka.
Da yawa? Kai.
Lallai daɗi soyayya. Wannan sankarci haka?
Za mu faɗi godiya ce jama'a suke sun zama gada. Yanzu Annur su ne gaba kowa ya.
Jama'a barkanmu da wannan lokaci. Sunana Ibrahim Suleiman Annur, shugaban cibiyar Annur Herbal Medicine. Wannan cibiya tana ƙara tallata muku shahararren maganin nan Masturbation Cleanser Kit, maganin da yake mallakin cibiyar Annur Herbal Medicine ne. Magani ne da aka samar da shi ƙarƙashin ƙwarewa domin magance dukkanin wata matsala ta al'aura ga maza da mata, kama daga ƙanƙancewar gaba ta ɗa namiji, ko ƙarancin ruwan mani, ko tsinkewar ruwan mani, ko rashin ƙwayoyin aihuwa, ko kuma ɗa namijin da ya aikata istimna'i ya haifar mai da saurin inzali, ko ya haifar mai da takurewar gaba. Maganin Masturbation Cleanser Kit yana warkar da waɗannan cututtuka a sati 2. Magunguna ne kala 6 zuwa 7 a cikin kowanne kit guda ɗaya. Saboda haka wannan magani, duk wata larura da kake da ita sakamakon aikata istimna'i ko kike da ita, maganin yana tasiri a wannan layi. Za a samu sauƙi tare da maganin Masturbation Cleanser Kit mallakin cibiyar Annur Herbal Medicine. Al'ummar ƙasar Kamar, jira ya ƙare. Cibiyar Annur ta buɗe ofishi a nan garin Garwa, a nan Kanshima Debotik a cikin garin Garwa, sai kuma inda muke da ofis a ƙasar Ghana, garin Kumasi, nan Ababo number 2 gidan sarkin aski, da kuma Accra a nan anguwar Fadama, yamma da gidan Chief Imam kaɗan, a nan muke. Sai kuma birnin tarayya na Abuja, inda muke da ofis a nan Life Camp Police Station kafin ka karasa nan Decent Shelter Plaza, hawa na 4, ofis mai lamba 36, idan ka baro Fish Market a nan cikin garin Abuja. Ni kaina ina yawan zama a wannan ofis, saboda haka duk mai matsala yana iya ziyartar mu a nan Abuja, Life Camp Police Station, nan Decent Shelter Plaza, number 36, hawa na 4, a nan muke insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Dr. Muhammad Sani.
Amma alaika salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, akramakallah.
Dokta, muna da tambaya. Dokta, shin menene illoli da cututtuka da istimna'i yake haifarwa a jikin mutane?
Istimna'i, akramakallah, shine abin da yake haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam, wanda al'umma da dama ba su san ma cewa shine ba a wannan lokacin. Illa ta farko, shi yake kawo kankancewar gaba, saurin inzali, zubar da farin ruwa, zafin tafin kafa da zafin mara, yawan bugun zuciya, yawan mantuwa, sannan yana sa mutuwar jiki idan yayi yawa yakan taɓa kwakwalwar ɗan adam, sannan yana sa tsinkewar maniyyi ya hana mutum haihuwa. Wannan kaɗan daga cikin abubuwan da istimna'i yake haifarwa, akramakallahu.
Ya yi hotel iman, mun yi bincike da nazari a cikin littattafan addinin musulunci waɗanda suke magana akan magani ta ƙarƙashin cibiyar Al-Yusra.
Na yi nazari akan maganin cutar HIV wanda muka ba al'umma dama su zo su karɓa su ba mu rabin kuɗi idan suka yi amfani da magani suka warke, bisani su zo su ciko mana ragowar kuɗinmu da izinin Allah.
Cibiyar mu ta Al-Yusra ba iyaka nan kawai ta tsaya ba. Muna bayar da maganin hepatitis, ma'ana ciwon hanta, maganin ciwon shiga, ciwon koda, hawan jini, a ɓangaren hadda ko ciwon ido ko ciwon sikila, ko wanda suke shaye-shaye suke so su daina, muna bayar da taimako da izinin Allah.
Ina mata masu matsala kwantaccen ciki ko matsalar iska, ina masu buƙatar yin aure, duk muna ba su taimako da izinin Allah a samu waraka a cibiyar mu ta Al-Yusra. Haka zalika ba da ka muke ba da magani ba, muna mutum gwaji kamun mu ɗora shi kan maganin da ya dace da santa jinyar da ke damunsa. Za ku samu babbar cibiyar mu a cikin garin Kano kan titin Zoo Road, SKY Plaza da ke opposite da Unity Bank, kusa da gadar dangi, shago mai lamba 53.
Za ku same mu a Sokoto, Argungun Plaza, daidai gidan man Ada.
A birnin Maiduguri za ku same mu a Gwange Junction Makabarta, Marhaba Plaza, saman Benin, shago mai lamba 2.
A Taraba Jalingo muna Bardawai, FMC Junction, AU Faruk Boutique, saman Bene.
A Kaduna garin gwamna za ku same mu a Ahmadu Bello Way da ke cikin Mangal Plaza, shago mai lamba L99.
Ƙasar Nijar kuwa muna Maraɗi, kudu da masallacin Jigile.
Sannan akwai alkawari wanda muka yi mutanen Maraɗi na cewa za mu zo mu gudanar da aikin magani bayan babbar sallah da sati 2.
Bayan sallah da sati 2 shine 13 ga wata. In Allah ya so za mu yi kwana ɗai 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 har 10 muna haɗuwa da masu larura, muna ba su magani suna warkewa insha Allah.
A kwanakin baya mun samu tangarɗa gurin wayanmu inda wasu muka yi kuskuren sa lamba. To wannan account number ta kamfanin mu ce da iya su kaɗai muke amfani. Idan kuka ga wasu bayan wa'annan, kar wanda ya tura kuɗinsa, da iya wa'annan muke amfani da izinin Allah.
Kada ku yarda ku fada, kare da ku yarda ku fada, kada ku kafa juna, kar ku sa'awa juna, kada ku yarda ku fada, kare da ku yarda ku fada, kada ku kafa juna, kar ku sa'awa.